Habiba, hayya, hayya Habiba, hayya Habib, hayya. Aiwa. Hayayayya, tunda na ganki Habiba nake ƙaunar ki. Haƙuri na ai baya cika in baki. Ya Habiba, ga tafarki na alkhairi a gare ki. Habiba ce cikar numfashi, da ke kaɗai nake ta mafarki. Habiba na ce haskenki ya ɗara hasken rana. Habiba ai. Bani da buri face in aure ki, banda tunani face in zama naki. Habiba ba gajera ce ba, sannan tsayin ta bai yawa ba. Habiba ba baka ba, farin ta ba ainihin ba, soyayya.
Su san shin menene sunanka?
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallonmu da kuma sauraron wannan shiri. Masoya, sunana Musa Isa Gwanja, a ƙani ga Ado Isa Gwanja. Kuma an haife ni a jihar Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sannan kuma na yi karatuna a ƙaramar hukumar Tarauni, wata makaranta da ake kira Tarbiyya Islamic School. Sannan na yi karatun sakandare ɗina a Kuka da ke ƙaramar hukumar Fagge. Kuma yanzu ina ci gaba da karatuna a matakin NCE.
To, me ya ja hankalinka ka shiga sana'ar waƙa?
To, gaskiya first dai zan ce ban shiga sana'ar waƙa kamar ni sha'awa ce gaskiya. Sha'awa ce, ba wai na shige ta a matsayin sana'a ba, domin na ɗauki tsawon lokaci ina yi tun ma ba mu tunanin mu fara neman wani abu don wani biyan buƙatar rayuwa gaskiya.
Shin ko za ka iya tuna yaushe ka fara yin waƙa?
Na fara yin waƙa kamar yadda ake wasan daɓe a 1997.
1997.
97, ƙwarai kuwa, 1997.
Shin wace irin waƙa ce a lokacin ka fara yi?
Waƙoƙin gaskiya da nake yi waƙoƙi ne waɗanda kamar na makaranta da kuma haka idan mun taru da abokanai. Wannan ya sa na samu kamar gogewa ta ɓangaren yin waƙa live haka, tunda ƙirƙirar ta ake yi a nan a yi ta. Na.
Masu kallo za su so su san shin kila ko saboda ɗan uwanka Ado Gwanja ya shiga harkar waƙa ne kai ma kila kai mai da hankalinka a can gurin, shin ya al'amarin yake?
To, gaskiya dai ba haka ba ne. Musa Isa Gwanja, I'm the first person da na fara yin waƙa. Kusan ni ne na farko a cikin family ɗinmu ma da na fara waƙa gaskiya. Kuma ko a wancan lokacin Ado yakan kallo na gaskiya. Yakan kallo na kuma bai nuna yana sha'awar ya yi sha'awarsa da waƙa ba. Amma dai yakan kallo na kuma yakan bani support duk inda za ni yakan raka ni mu tafi saboda sako na ne. Mukan yin komai tare da shi a wannan lokacin har Allah ya kawo mu lokacin da na fara tara kuɗi na daga shekarar 2004 na fara tara kuɗi na akan zan yi video album. A wannan lokacin shi kuma Ado ya iya rawa sosai gaskiya, ba wai normal rawa da ake gani yana yi a fim ba, so ya iya rawa gaskiya. To sai daraktan da yake ɗauka ta wannan ayyukan yakan ce a featuring ɗinsa a cikin wayanda suke background na wannan waƙoƙin da nake yi.
Na rawa.
Eh, na. To kaga alhamdulillah a wannan lokacin da kansa wata rana sai yake ce min yana sha'awar ya riƙa yin harkar fim, dan shi ba waƙa yake so ba gaskiya. Sai yana sha'awar ya riƙa harkar fim. Sai na ce masa to ya bari akwai aikin da zan yi na tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, wata waƙa da na yi mishi, Najeriya An Gaji. Na yi ta a shekarar 2006, ana kusantar zaɓen 2007 kenan. To sai na ce mishi za mu je Wudil za mu yi featuring ɗin Ibro saboda dai abin ya ɗaukaka. Sai ya yadda, muka tafi. Lokacin da muka tafi kuma aka yi nasara. Bayan mun je an yi nawa aikin kuma ana shooting wani fim ana ce masa Ibro Ɗan Jarida, tsohon fim ne. Sai suka buƙaci yaro a fim ɗin wanda bai wuce shekarun Adam ba. To kuma sai aka mun magana aka saka shi, na gaya mai. So duk da dai Ibro ya ɗan bashi wahala gurin baya iya yin yadda yake so idan an sa an bashi umarni.
Amma alhamdulillah, wannan fim ɗin Ibro Ɗan Jarida shine fim ɗinsa na farko. So daga baya, kamar shekarar 2006 ɗin zuwa da bakwai, a dai wannan shekarar kenan, yake ce mun yana son yayi waƙa. Sai na ce masa to ya haɗa kuɗinsa. Na gaya mai amount ɗin da ake haɗawa, ya haɗa, muka taho, ya zo ya fara yin waƙa a wannan lokacin. So gaskiyar lamari, ba wai shi na ga ya fara waƙa ba, shi ya ga na fara yi a gida kuma abin ya ba shi sha'awa. To amma progress ka san na Allah ne.
Haka. To, wani irin nasarori ka samu a harkar waƙa?
Alhamdulillah, nasarorin da zan samu har yanzu a cikin su muke. Misali, mun samu abubuwa da yawa ta silar waƙa, musamman fannin mu'amala da waɗanda baka yi saka hulɗa da su ba, su mu'amalance ka kamar yadda suke mu'amala da tsararsu. Sannan na biyu kuma, mun samu nasarori da yawa ta hanyar waƙa idan mun yi ayyukanmu wanda da mu muke bauta mata, kuma Allah ya kawo mu lokacin da neman mu ake mu yi a biya mu.
To, wani irin ƙalubale kake fuskanta a harkar?
Eh to, kalubalen dai bai wuce na kamar me zan ce, mutane ka san waɗansu har yanzu ba su da, suna da ƙarancin wayewa ta cewa sukan kyamata harkar waƙa. So wannan yana damuna gaskiya ƙwarai, saboda dalili da mawaƙi da malami duka wani hurumi ne wanda Allah shi yake ba mutum dama ya yi. So kuma ita waƙa, kamar in aka bibi tarihi, tun gabanin zuwan manzo Allah ma tarihi ta ɗauko, kuma a lokacin sa ma an yi, har yayi kyauta ma an yi waƙa. So kaga mutane ne ba su bincike akan abin, sai su riƙa kyamatar abin kamar wani mutum ne. Amma idan buƙatar su ta taso irin taka, kamar ɗan siyasa wanda ba zai iya waƙa ya saka aura ba misali, kamar kuma masu biki haka, zaka ga idan buƙatar bikin su ta taso za su neme ka su biya ka, kuma a nuna ma soyayya, a yi duk abin da ya kamata. Amma kuma daga bisani idan ka yunkura ka ce za ka yi wata alaƙa ta jini da su, sai a nuna cewa ba a tare da kai. So gaskiya wannan yana damuna ƙwarai da gaske.
Haka. To, kasancewa idan aka ce Musa Isa Gwanja, masu sauraro kila wani yau ya fara jin ka, wani ya daɗe yana sauraron ka. Shin wace waƙa ce da an sa ta za a ce kai wannan waƙar Isa ce, Musa?
Eh, gaskiya waƙoƙin suna da yawa.
To, ko za ka rera ma mai sauraro ɗaya daga ciki?
Ku ban kiɗin ƙashin gwiwar duniya, mata rawar ku kun saba kun iya, masu rawa da kewaye babu hajijiya, kun zama fitilun haske nahiya, mata kawai nake yi wa jiniya. Your Excellency ladies, I love you masoyana. So ina ganin muje MD dankon kiɗa. Haba kai Musa Isa Gwanja mai waƙar gani na zo mai kiɗa na mata, zan ware tudu da tozo. Kai ku ban kiɗin gashin gwiwar duniya, mata rawar ku kun saba kun iya, masu rawa da kewaye babu hajijiya, kun zama fitilun haske nahiya, mata kawai nake yi wa jiniya. Your Excellency ladies, I love you masoyana. Sama kai ku tafa hannuwa, ku yi haka, ku yi haka, a kuɗi da gwal adam mata ya duka, zinariyar ku in garma hakima